Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanga saƙo ne nake so in tura zuwa ga mai girma Ministre de Finance Alhaji Muhammad Lamine Zeine, Son Excellence. Kuma ya zamanto Allah sa Ubangiji ya kai wanga saƙo zuwa ga mai girma mai daraja, baban talakawa, babanmu, shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani. Respect. Saƙo wanda nake so in tura zuwa bisa harka orpaillage na harkokin aikin zinariya ne nake so in yi tsokaci kaɗan zuwa ga Ministre de Finance. Mu abin da yau muke so mu sani, mai girma shugaban Premier Minister, Ministre de Finance Alhaji Muhammad Lamine Zeine. Mu mutanen DGI na impôt na wane ne, na wane ne, na wane ne, mutanen nan ba mu gane menene suke nihi bisa wasu dokoki da suke karanta wa mutane waɗanda ba su da digi, ba su da mahari, wanda bisa kasuwancin al'umma ba ka fahimtar menene suke nihi. Yau harkan ma'adanai, mai girma shugaban ministrori Lamine Zeine, abin da nake so in gaya muku yanzu, décret wanda ministère des Mines ta huddo duk harka bisa orpaillage kan mutane masu son yau su hudda zinari daga Nijar su riƙa kai ta ƙasar waje, ga abin da décret ya ce na kaza. In ka dibi shahi na 27 zuwa 24, ga abubuwan da dokokin da ya kamata mutum a ce ɗan ƙasa in za a exploitant ko kuma za a yi commercialisation d'or à l'étranger, ga pourcentage inda ya kamata ya ba da. Wagga ministère des Mines ba mu da matsala. Kwanan baya mission wagga ta commissaire Abarshi sun fahimtar da mutane kuma sun yi sensibilisant mutane, sun gwada mana duka dokokin nan. Me yau ministère de Finance mun rasa gane menene take nihi bisa lamarin kasuwancin aikin zinari. In ka zo wajen wanga directeur, banda dabirta babu abin da ke karanta maka. Me yasa muka ce dabirta? Abin da yake karanta maka, wani dokar da yake karanta maka ta shahi daga can cikin ministère des Mines, kuma yana neman ya amshe ta a gare ka. Kuma kasuwanci don riba ake yin shi. Yau al'ummar da ke harkokin aikin zinariya suna son yau, monsieur le ministre, saƙon da nake so in baka shine guda: a huddo ma mutane décret wanda duk mutumin da zai exploitant zinariya de l'extérieur à l'étranger, hein, il faut que a samu ga décret nan bien écrit et bien précisé par un décret ministériel ko présidentiel, ga abin da chaque kilo d'or wanda za a fita cikin Niger à travers de marché kenan, ga abubuwan da ya kamata a ce yau mutane sun tabbata da su. Wannan décret ya ba mu bayani kamar yadda décret ministre de Mines ya ba da, kowa ya san menene pourcentage in ƙasa, ya san menene kenan. A ce à travers ça ɗan kasuwa ke iya calcul ya gani à travers da wa'innan kuɗaɗe da mutum yake iya hudda zinare zuwa waje, ya tabbata lalle chaque kilo ga abin da yake iya kama mishi kan taxe, kan wane ne, kan wane ne, kan wane ne. Me wa'in ga mutane wa'inda akwai problème da na administration, in ka zo ka nuna min ta ɗauki kaza, ta iya nuna maka non, min kaza, min kaza, me kuma duka ita guda ce. Kenan mu décret wannan ya yi mutumin da bai san abin da yake gai ba, ko kuma ya san abin da yake gai, ya gafarce ni mai, amma dokokin da yake kwatantawa ba yanda za a yi ɗan kasuwa ko kuma partenaire ɗin mu étranger wanda suke waje kullum suna tambayar mu menene dokokin ƙasar mu, menene kaza, menene ya za a yi ma'amala duka mutane, in za ka hudda kaza zuwa kaza, nawa za a kama, nawa za a samu. Wannan abu ya kamata a zo a wangakin shi. Sannan mu dawo kutan Sopamin. Sopamin da kanta yau ta kama jikinta, al'umma masu harkokin orpaillage. Yau in aka ce yau Sopamin tana sayan abubuwa, a Muna jin daɗi a ce yau Sopamin tana sayan arzikin ƙasa, tana kai shi waje, tana saida. Nos partenaires étrangers kullum suna nema. A kenan ya kamata a tsaya a fidda muna, a hudda mu cikin duhu. Kuma décret yau kaga yawan ga décret na ministre des Mines, directeur Abarshi. Mun gani décret ya ga sunan ba su da problème. Ko da kake ɗaukar kayanka ta ministère, duk abin da zaka biya daga gidanka kayi lissafi, ka gani ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi. Mais côté ministère de finance, zéro, babu abin da suke kwatanta ma mutane. Kuma ko sun kwatanta maka bisa kasuwancin naka, babu riba, baka fahimta komi. Wata doka za ka ganta ta shahi kaza, waccan ta shahi kaza, wagga ta shahi kaza. Ina dalili? A huddo mana décret da ba sai mun tafi wajen wani ba ya ce mana ga abin da za ka yi, ga abin da za ka tahi, ga abin da za ka huto, ga inda za ka shiga. Kawai takarda ce, ka santa, na santa, ga abin da kuma doka ta ce, kuma ba kai ka yi ta ba, mu muka yi ta. Décret ne, ga hakkin ƙasa, ga hakkin al'umma, kuma ga yanda za a yi, kuma kai ma ka samu partenaire ɗinka na waje su tahi. Côté TVA wannan ita ma a zamna a diba ta yaya ne ya kamata. Ya da a ce yau kullum al'ummar Nijar zinarinsu ko wani dukiyarsu suna taya suna fita da ita ko wata ƙasa makwabta, makwabtan da ba wani ƙamnan mu suke ba. Ina dalili, monsieur le ministre? Dan Allah wanga jawabi, monsieur le ministre, muna fata ya kai ga huskar ga kunnanka, ka ɗauki mataki ƙwararre bisa arzikin Nijar da yake fita, bisa arzikin Nijar da ake kewaye wasu ƙasasuwa dabilin tsatsauran dokoki wanda ɗan kasuwa bai iya su. Dan Allah ka diba wanga lamari, ministre. Mai girma shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tchiani, baban talakawa, mai tausayin talakawa, mai neman Nijar ta sauya, mai neman Nijar ta samu inci, mai neman Nijar ta kawo arzikinta, 'yan ƙasar ta su ci, 'yan waje su ci. Da Allah wanga lamari a bincike shi, kuma a diba shi, kuma a gani yaya ne kamata a ce arzikin ƙasa, kowane ɗan ƙasa ya san da ga doka, ga décret da za ya ba shi incin ya hudda kayan shi zuwa waje. Ya yi mutane na kewaye-kewaye suna zuwa ƙasashen maƙwabta na ƙaruwa da su a bisa rahusar da suke samu bisa banza da wohi maƙiyanmu. A ina dalili wanga abu? Da Allah, monsieur le ministre, roƙo ne al'umma suke, ka samu ka sa baki cikin wanga lamari, a yi décret ga duk wani ma'aikacin zinari ya san kawai ga abubuwan da suka bi shi côté de ministère de finance. Ba wani douane ya dame ka, ba wani kaza, ka zo ka hudda kayanka salim alim, ka kai su inda ya kamata ka saida, ka saida. A ko kuma ka zo ka saida ma gwamnati, ita ma yanda za ta ita ma ta samu partenaire. Mutane muna da partenaire Afrique, surtout Niger. A lokacin ta ne yayi inda kun da partenaire ke neman mutane daga waje za su zo su yi mu'amala da Niger, a yanda za su samu arziki. Amma duk abin da za a yi, in dai partenaire ne wanda suke na ƙwarai, suna son su san menene dokokin ƙasa, yanda ƙasa za ta yi ta huta, ƙasa za ta yi ta samu, kuma su ɗauki dukiyarsu da sanin ƙasa da hanya yanda Nijar za ta baka izinin ka kai kayanka ka saida lami lahiya, kuma kai ma ka samu wani abu ɗan kasuwa, kuma su ma partenaire su samu wani abu. Don ka bisa wanga ne nake kai sako zuwa ga shugaban ƙasa mai girma, zuwa ga ministre de finance. Amma wa'inga dai problème na administration, har yanzu mine ma ta rasa gane menene finance take nihi, yaya ne za su yi abu wasu a zo wani wuri kuma a gani ba haka nan ba ne. Ko mine ta gaya maka abu, sai ka zo finance aji ba haka nan ba ne. Sabili wanga muke tura wanga sako ga ku masu daraja, masu mutunci, ku diba wannan lamari a sassauta shi, ku diba wannan lamari a gwado dokokin da mutane suke iya su bi kuma su yi aiki kuma su sayo ma ƙasa alheri. Assalamu alaikum. Vive le Niger, vive l'AES, vive Abdourahamane Tiani, vive mon général Abdourahamane Tiani, vive mon général Assimi Goïta et vive Ibrahim Traoré, le plus jeune président du monde. Muna muku gaisuwa, mes respects.